سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba jama'a masu sauraro da kallonmu, ina mana sallama na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan zama, alhamdulillahi, cikin kaddarawa na Allah Maɗaukakin Sarki, muna tare da ɗaya daga cikin iyayenmu magabata, malamanmu da suka ba da gudunmuwa mai ƙarfi wurin ilmantar da al'umma a cikin wannan gari namu na Zaria, wadda aka fi sani da Sheikh Muhammad Sani Yakub. Akramakallah, barka da.
A barka ka da.
Kamar yadda kusan tsari yake, akramakallah, wannan zama zai ɗan taɓo wasu ɓangarori ne muhimmai domin amfanan masu tafi. Za mu so mu ji cikakken suna na malam da kuma tarihi na shekaru.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba da, assalamu alaikum jama'a.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato a farko dai ina godiya da wannan zama wanda za a taɓi tarihi. Wato a gaskiya a wasu abubuwa na manta, wasu kuma suna kaina. Alhamdulillah, mu mun tashi da kakanninmu sun gaya mana tarihi kuma mun kiyaye.
Alhamdulillah.
An haife ni a bayan fada, inda ake ce ma bayan fada, wato bayan gidan Sarkin Zazzau.
Ƙwarbai kenan.
A Ƙwarbai kenan. A shekarar 1950.
1950. Na'am.
Alhamdulillahi.
Kimanin shekaru 75 da suka
Yawa, kimanin shekaru 75 kenan. A
A miladiya.
A miladiya.
Na'am.
Amma za a koma
na musulunci.
Musulunci za a ƙara biyu.
Eh, zai zama biyu ko uku ko?
Yawa, mu ƙara biyu dai.
Ƙara biyu.
Domin ba mai son shekaru.
Eh, ƙwarai da gaske.
Za a iya ƙara biyu.
Na galibi malam, a wancan lokacin za ga sukan yi lissafi na a ce zamanin sarki wani ko mulkin wani.
Eh, to mu an haife mu zamanin Sarkin Zazzau Jafaru ne. Kuma Sarki Jafaru ya mutu kuma a 1959 ne. Kaga yana da shekara 9.
9 zuwa 10.
Yawa, alhamdulillah, muna cikin yaran gidan shi wanda muke shiga har ɗaki.
Kenan kana iya tuna.
Ina iya tuna shi, ina iya tuna. Duk Juma'a za mu je har ɗakin shi, zai ba mu kwabo kwabo sabbi kuma kwabba.
To kwabo kuma ba kankanin kuɗi ne ba a yanzu, zai kai naira 1000 yanzu. Kwabon zamanin.
Malam, ya tuna ko kamar kukan shiga ku nawa haka?
Kai, muna shiga mu da yawa, saboda yaran da ke zaune a cikin gidan da mu da muke bayan gidan shi. Muna shiga da yawa, kuma kowa zai bashi kwabo.
Wa za ka iya tunawa cikin waɗanda kuka?
Yawa, to akwai madaucin Zazzau a yanzu.
To. Sunan shi?
Akwai Dokajan Zazzau a yanzu. Akwai
Madauci wane kenan?
Madauci Shehu Ahmad. Madaucin cikin gida. Don madauci biyu ne, akwai madaucin gari, akwai madaucin cikin gida. Madaucin cikin gida. Dokaji kuma shi ma ɗan cikin gida ne.
Ok, sunan shi?
Su kawai zan iya tunawa. Amma muna da yawa. Wasu ban iya tuna sunansu ne, amma ina kallon su a zuciya na, amma ban sunansu ya ɓace. Alhamdulillah.
Akramakallah, kusan ta fuskacin nasaba, malam ya faɗi cewa an haife ka a Kwarbai. Su ma iyaye tun talataina a nan suke koko zuwa suka?
Yawwa, to kakanninmu sun taho ne daga Mali. Wani gari da ake kira Maut, kusa da capital yake, Bamako, capital na Mali. Sun fito gida ɗaya da Malam Musa, wanda shine sarkin Zazzau na Fulani na farko a Zaria.
Uwan shi ne?
A gidansu ɗaya. Kakanninmu ba su gaya mana alaƙansu ba, saboda haka mu ba za mu faɗa ba. Yawwa, kakanninmu sun ce gidansu ɗaya, sun fito sun yi jihadi, Fulani ne, tare da Shehu.
Su Najeriya.
Yawwa, da sunan shi Malam Husaini.
To, shi asalin
Shi asalin wanda ya fito tare da Musa, gidansu ɗaya. Suka zo Sokoto suka taya Shehu jihadi.
Jihadi. Na'am. Allahu akbar.
Da ya tashi turo, da Shehu ya kammala jihadi, ya karɓi ƙasashe. Ya turo Zaria, ya turo Malam Musa da tuta matsayin sarkin Zazzau. Alhamdulillah, Malam Musa ya zo Zaria, ba a yi yaƙi ba. Mutanen Zaria na farko fita suka yi, don ya sauka ranar sallah ne.
Ranar sallah.
Ya shigo ranar sallah, duka suna idi.
Sallah karama ko babba?
A ba zan iya faɗi ba, yadda aka gaya mana ranar sallah ya shigo.
Sallah ne. Na'am.
Ya kuma shigo da jama'an shi. To cikin jama'an shi akwai kakanmu a ciki, sunan shi Malam Husaini.
Allahu akbar. Na'am.
Sun karɓi Zaria. Su mutanen Zaria su ne yanzu a mutanen Suleja.
Suleja.
Suka fita.
Tarihi ya nuna. Na'am.
Ya ce shi ba zai yaƙi ba.
Zai yaƙi ba.
Saboda mai musulmi da musulmi ne, shi ba zai yaƙi ba, bari ya bar garin, ya bar masu garin. Ya ɗibi jama'an shi ya bar garin. Bayan ya ɗibi jama'an shi ya bar gari, a sarkin Zazzau Malam Musa ya riƙe garin, ya sauka a garin, ya zama shi ne sarki.
Shi ne sarki.
To tare suke da kakanmu na farko, sunan shi Malam Husaini, kuma gidansu ɗaya tun daga Mali, tare kuma suka zo wurin Shehu. Suka taya Shehu jihadi, aka ƙara jihadi, Aka ƙara yaƙi.
Aka ƙara jihadi. Sai suka ci gaba da zama.
Suka ci gaba da zama, ya karɓi, ya turo su karɓan Zaria.
Malam ya iya kiyaye ƴaƴan Husaini ɗin nan?
Ya shi Husaini ana cikin haka sun ɗan sami lokaci da Musa. Sun sami ɗan shekaru tare da Musa, sai mahaifin shi a Mali ya mutu. Mahaifin Malam Husaini ya mutu.
Malam Husaini. Na'am, na'am.
Sai Musa ya ce ka koma gida ka karɓi matsayin mahaifinka a Mali. Shikenan ya koma gida, ya koma Mali, ya zama limamin garinsu a Mali. To bai dawo ba, amma ya turo ɗansa.
Dawowa na biyu kenan. Sai ya dawo.
Yawwa, Kakanmu kenan na farko. A kaka na biyu kai, wanda daga Mali ya zo, sai ya taso ɗan shi cewan ya tafi Zazzau, ya tawo Zaria, ya zo ya sami
Malam Musa.
Yawwa.
Na'am.
To ya zo Malam Musa ya riga ya rasu.
Allahu akbar.
Shi sunan shi Malam Tajo. Ya zo Malam Musa ya rasu, ɗan shi Sidi Abdulkadir yake sarauta.
To. Sarki Sidi.
Eh.
Na'am.
Shi Malam Hussein ya turo ɗan shi Malam Tajo.
Malam Tajo.
Daga Mali.
To.
Ya taho Zaria.
Na'am.
Ya taho ya sami Sarkin Zazzau Sidi ɗan Malam Musa shi ke sarauta.
Sidi. Na'am. Malam Musa. Na'am. Na'am.
Ko da ya zo
Na'am.
ya sami Sarkin Zazzau Malam Sidi ya ba shi gida a Zaria. Gidansu wannan tsohon ministan fetur, menene?
Umaru.
Umaru Dambo.
Dambo.
Ya ba shi gidan Umaru Dambo. Kasan a lokacin ba su zo ba, su Sakkwatawa ne.
Kuma Sakkwatawa ne.
Sakkwatawa ne asalinsu.
To.
Da ya ba shi wannan gida sai ya ce ma Sidi Abdulkadir, ya ce shi ba zai zauna a gari ba saboda ya taho da dabbobi.
Na'am.
Na ga maka su Fulani ne.
Fulani ne ƙwarai.
Ko da zai taho Mali an ba shi dabbobi ya kaɗo.
Dabbobi ya kaɗo su.
To zama a gari ya ce ba zai yi mashi ba. Yana da dabbobi. Kuma malami ne. Ya taho da almajirai. Shi almajiran ne ban sani ba, a nan ya same su koko daga Mali ya taho da su, ba iyayenmu ba su gaya mana ba.
Na'am. Na'am.
Shi kenan sai aka kai shi Likoro.
Na'am. Amma a karan kala kun san wasu daga cikin almajiran?
A'a.
To.
Ba mu san kowa ba, an dai gaya mana.
To.
Ya zo da almajirai, ba shi kaɗai ya zo ba, kuma ya zo da shanu.
Na'am. Na'am.
Ya an ba shi gidansu Umar Dambo, ya ce shi ba zai iya zama a gari ba don yana da dabbobi.
Na'am. Sai wuce Likoro.
Sai aka ba shi gida a Likoro.
Na'am.
Aka ba shi kuma gona.
Nesa da gari kenan.
Aka ba shi gida, aka ba shi gona. Ya kaɗa dabbobin shi ya tafi inda aka ba shi a Likoro. A nan ya zauna. Ya haifi ‘ya'ya kaman guda biyar. Kasan mutanen da ba su haihuwa da yawa.
Kwarai kuwa.
Ba su haihuwa da yawa.
Haka ne.
Yawa. Kamar mu gidanmu mu 16 ubanmu ya haifa. Amma ni yanzu ‘ya'yana sun fi 40.
Allah.
Ni kaɗai.
40.
40, sun fi 40.
Allah.
Ban da iya faɗin adadin su, ban mu faɗa. Amma sun wuce 40.
Amma dai sun wuce 40.
Sun wuce 40. ‘Ya'ya kawai. Ban da jikoki. In ko na haɗa da jikoki ai.
Ya wannan kuma.
Haba. To mutanen da ba su haihuwa da yawa.
Na'am. Ok, mahaifi mutum shaku da za mu kawo kan gaba. Na'am.
Yawa, to shi Malam Tajo ya zauna a Likoro da gidan shi da gonan shi, ‘ya'yan shi biyar.
Tajo. Ya zauna a To, shi kuma.
Eh, ya haifi Abdulkadir a farko.
Na'am. To.
Kaga ya sa sunan sarki kenan.
Eh, ya sa sunan Sidi.
Eh, Sidi Abdulkadir.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Ya haifi Abdulkadir.
Na'am.
Ya haifi Muhammadu.
To.
Wanda suke ce mashi Maude.
To, Muhammadu Maudi.
Ya haifi Zubairu.
Zubairu. To.
Aha.
Uku.
Uku kenan.
Saura biyu.
Saura biyu. Ya haifi Zubairu, ya haifi Abdulkadir, ya haifi Zubairu, ya haifi Muhammadu Maude, ya haifi yawa Yakubu.
Ya haifi Yakubu.
Ya haifi Yakubu.
To.
Shi aka samu sunan mahaifina, shi sa ba a kiran shi Yakubu, ana kiran shi mahaifinmu Magaji.
To.
Yawa, ya haifi Yakubu.
Na'am.
Na ƙarshe ya haifi Aliyu.
Aliyu. To, mutum biyar kenan.
Mutum biyar kenan. To shi Abdulkadir ya rasu yana saurayi.
Kenan 'ya'yan 'Ya'yan shi Duka.
‘Ya'yan shi biyar maza. Duka.
To.
Shi Abdulkadir yana saurayi ya rasu.
Ya rasu.
To ana cikin haka.
Shi bai aure ba.
Shi bai aure ba, ba wanda ya aure a lokacin.
To. Na'am.
To ya tafi, shi Abdulkadir ya rasu yana ƙarami, yana saurayi, ya daga ya zama saurayi ya rasu. Kaga sauran huɗu.
Saura huɗu.
Yawwa. To su hudun nan,
Na'am.
Suna zaune a Likoro.
Na'am.
Ya tura Aliyu ƙaraminsu.
Shi ne ƙarami.
Ya tura shi gabas.
To, karatu.
Ya karatun Alƙur'ani.
To, ɓarayin Maiduguri kenan.
Yawwa.
Na'am.
Ya tura shi can ya karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Ana cikin haka sai Tajo ya rasu a Likoro.
To, shi ainihin mai gida.
Eh, Mahaifinsu.
mahaifi. Sai ya rasu.
Zamanin Sarkin Zazzau Alu, Alu ɗan Sidi,
Alu ɗan Sidi. Ɗan Sidi To, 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 to.
ɗan Sidi Abdulkadir. Ya rasu zamanin Sarkin Zazzau Alu.
Na'am.
To, Sarkin Zazzau Alu da rasuwan shi sai da ya je Likoro ya kwana 2 saboda sanin muhimmancin
shi Malam Tajo ɗin.
Malam Tajo.
To.
Ya je ya kwana 2 a Likoro, shi Sarkin Zazzau Alu.
Wai, wai, wai. Yana kan sarauta a Wai, wai, wai.
Yana kan sarauta. Kwanan shi 2 a Likoro saboda rasuwan Tajo.
Eh, kaga wannan Alaƙa ne mai ƙarfi.
Yawwa. To, ina 'ya'yan shi? Ga 'ya'yan shi guda uku.
Uku kenan yanzu. Ɗaya na gabas, ɗaya ya rasu.
Ɗaya Yawwa, ɗaya ya rasu.
Eh, saura Malam Zubairu, sai Malam Muhammadu Maude, sannan sai kuma Malam Yakubu.
Yawwa, Sai Malam Yakubu.
Magaji. Ah, okay, Malam Yakubu, na'am.
Yawwa. Sai Aliyu, Aliyu ba shi nan.
Yana Borno, yana Borno.
Yana Borno. Sai uku ya bari.
To.
Ana.
Na'am.
Sarkin Zazzau da zai komo Zaria, sai ya tambaya ina ƙaramin ɗan shi.
To,
Sai aka ce Aliyu kenan. Aka ce ai yana gabas. Ya ce a je a zo man da shi.
To.
In an zo a wuto man da shi Zaria.
To. Na gane.
Yawwa.
Kenan yana son ƙaramin zai riƙe.
Yawwa, sai ya ɗauko ƙaramin. Su kuma guda uku da ya bari, ya ce su bare ya masu sarauta.
To.
Sai ya ɗauke su ya kai su wani gari gaban Likoron, ana ce ma wurin Sabon Garin Daji.
To, a gaban Likoro.
Sai ya yi ma ɗaya sarauta.
Na'am, ya ba shi.
A sarki.
Ok, ya mishi sarki.
Ya mishi sarki a wurin.
Na'am, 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 na'am. Malam ya iya kiyaye wane ne a ciki? In ya shiga duhu sai mu To, na'am.
Ya shiga man duhu. Wane ne ba sarki? Sai biyun.
To.
Tunda ya ba ɗaya sarki cikin uku. Sai suka ce su kuma ba za su iya zama A Likoro ba.
a Likoro ba. Sun rage su biyu kawai.
Sun rage su biyu, sai ce to duk ku tattara ku tafi can.
Na'am.
Sai zan Likoro ba mu da kowa sai gida.
To.
Sai suka tattara suka tafi can.
Suka tafi can.
To a yanzu halin da ake ciki, iya kakanninmu sun sarauta.
Na gane.
Iyayenmu sun yi.
Sabon Daji ɗin. Sabon Garin Daji.
Sabon Garin Daji. Yanzu ɗanmu yake, ɗa yake a gurin mu. Yanzu haka.
Allahu akbar.
Sun fi 500, kai, ba za su kasa 1000 ba.
Wai, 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 a can.
A can.
Su ne ma garin kawai.
Su ne garin. Ana nan an kawo Aliyu.
Daga gabas.
Daga gabas an kawo shi fada.
Zaria.
Sai aka ba shi gidanmu da muke ciki.
Inda kuka rayu.
Inda muka rayu, inda aka haife mu.
To.
Shi kuma ya haifi 'ya'ya uku kawai.
Ok, shi 'ya'ya uku ne.
Eh.
Na'am.
Biyu mata, ɗaya namiji, ƙaramin su namiji. To ƙaramin su namiji sunansa Yakubu, shi ya haife mu dukanmu.
Wai, wai, wai. Shi ya daɗa yaɗa yaɗa.
Yawwa. Ɗaya kuma bata haihu ba.
Ita bata haihu.
Ita babban bata haihu ba.
Mene sunanta?
Ita sunanta, ina tsammanin sunanta Hajara.
To.
Mu muna ce mata Guggon Zango.
To. Ta yi aure a wani.
Ɗaya kuma ta auri Wamban Zazzau.
To.
Wanda ƙarshe ya yi hakimi a Tudun Wada, Wambai.
Ok, Wambai wane ko malam me ke?
Abdulkadir.
Wambai Abdulkadir.
Yawwa.
To. Amma to na iya sunanta?
Yawa, ita sunanta, mu muna ce mata Hajiya kawai.
Na'am, to. Na'am.
Amma
Shiga duhu.
Sunanta ya shiga man duhu.
Na'am, na'am.
Ita ta haifi Aliyu.
To.
Ɗan ɗa ɗaya ta haifa a duniya tare da shi.
Ita.
Eh.
Na'am, matan Wambai.
Yawwa, Abdulkadir.
Abdulkadir.
Yawwa.
Na'am.
Wanda yana Tudun Wada ne.
Na'am.
Ya rasu ya bar ‘ya'ya da yawa, amma ɗan da ta haifa tare da shi ɗa ɗaya ne. Ƙwara ɗaya tak. Shi kuma ana kiran shi Alhaji kawai ake kiran shi.
Alhaji ake kiran shi, na'am.
To yana ana nan.
Sai mu dawo shi Malam Yakubu shi Kuma
Yawa. Shi kuma Malam Yakubu ƙarami kenan. Ƙaramin su.
Sai ya zama shi ke zaune da
Shi ke zaune da a nan gidan da aka ba mu.
Na'am na'am.
Aka ba mahaifin shi.
Eh, Malam Aliyu.
Aliyu.
Aka makalla a cikin mun ji alaƙa da mahaifi.
Na'am.
Ku nawa ne a wurin mahaifi?
Wato kusan mu 16 ne, takwas maza, takwas mata.
Ke an yi kasa takwas maza, takwas mata, na'am.
To maza akwai Malam Abdulkadir.
Na'am, ɗaya kenan.
Akwai ni Sani Yakubu.
Na'am, biyu.
Akwai Ibrahim Yakubu, shine Zakzaky.
Na'am, shi ke bi maka.
Shi ke bi mani. Akwai Badamasi. Akwai Yahaya. Akwai Abubakar.
Na'am, akwai Abubakar.
Yawa, ina ganin sai Salihu.
Sai Salihu.
Takwas sun cika?
Eh, kaman bakwai kenan.
Bakwai?
Eh, sai dai maimaita, ka ce akwai Malam Abdulkadir.
Malam Abdulkadir. ni Sani Yakubu.
Sannan sai kai Kenan, sannan sai Malam Ibrahim Zakzaky.
Yawa. Shehu na manta.
Na'am, Uthman, na'am.
Usman na manta.
To, Professor, na'am. Masha Allah.
Takwas sun cika?
Eh, takwas sun cika.
To.
Duka suna rayu?
A'a, Abubakar ya rasu.
Allah sarki.
Eh, kusan yanzu sauran mu bakwai a maza.
Allah sarki. Na'am, kuma yana da 'ya'ya haka da.
Kuma kowa yana da 'ya'ya.
Na'am, har shi wanda ya rasu.
Har shi wanda ya rasu yana da 'ya'ya.
Allahu akbar. Mata kuma fa?
Mata kuma su takwas. Akwai Maryam. Akwai Binta.
Na'am, biyu.
Akwai Ramatu.
Uku.
Akwai Karimatu.
Hudu.
Akwai wata Maryam ɗin kuma.
Na'am, Maryam biyu kenan.
Eh, Maryam biyu kenan.
Na'am, biyar kenan.
Biyar kenan.
Na'am.
Akwai Zaliha.
Na'am, Zaliha shida.
Akwai Hajara.
Akwai Hajara bakwai.
Akwai Maimuna.
Maimuna takwas kenan.
Yawwa.
Lallai yaran sun cika mutum 16.
Yawwa.
Na'am. Malam, a ɓangaren ka, me za ka iya tunawa dangane da mahaifi?
Eh, to mu mahaifinmu manomi ne kuma ɗan kasuwa ne. Akwai gonanmu a nan Jushi. Muna noma dawa, gero, doya, walihan, kuɓewa, timatir. Muna da kuma fadama a can.
Lokacin wurin duk yana gonaki.
Yawwa.
Tushen.
A Kubanni. Muna noma rake, masara, rogo.
Nan ma kuna da gonaki a Kubanni.
Eh, muna noma rogo, muna noma rake, muna noma masara da yawwa.
Dai fitaccen manomi ne sosai.
Manomi ne. Ah, kuma ba noman kawai tsaya ba, yana kasuwanci. Yana kai rake, mangoro, rake, mangoro, waliha, guru.
Guru can jihar Yobe a yanzu.
Can cikin jihar Yobe. In ya tafi kuma yana sau raguna, yana sayar ma kwarori a lokacin kwarori kafin firimiya.
Turka shi.
Yawa. Yawa. Ya kore su. Duk da yake shi wanda yake sayar ma Ali Arab ne. Yana GRA yanzu, sai 'ya'yan shi da jikokin shi, ya daɗe da rasuwa. Shi musulmi ne, Balarabe ne. To kuma akwai, in ka je gab da barikin soja, akwai wani sito, ko zan ce kanti da ake kira K Chelorams. To yana da rumfa a wurin daga waje, nan yake sai da kayan marmari, su karas, su kabeji, su kwakwamba, su waye da shauransu.
Sai da kayan
Yawa.
Lalle ɗan kasuwa ne.
Yawa, ɗan kasuwa ne, manomi ne.
Na'am. Malam ya yi tsawon rayuwa ne?
Ya yi tsawon rayuwa, ya mutu a 1972.
1970, kana da shekara 20.
Ya mutu a wani takududdufi bayan gidan sarki, akuya ta shiga Tana ƙoƙarin fita ta kasa, sai ya faɗa, da zuwan shi sai ya faɗa. To a nan ya rasu. Bai iya ko ya iya ciro ta ko bai iya ciro ta ba. Ni ina Katsina lokacin. Shine kabarin farko a makabartan da ke bayan gidan sarki, shine na farko. A nan aka rufe shi, aka fara rufewa. Daga nan wurin ya zama makabarta, da gona ne.
Lokacin Sarki Jafarin kenan ko Aminu kenan?
Eh, lokacin Aminu ne. Zan iya cewa lokacin Aminu ne.
Ok, lokacin Aminu ne. Kenan Aminu ya ba da wannan makabartan.
Yawwa.
Ya zama makabarta.
Ya zama makabarta. Gona ne.
Na'am. Me malam zai iya ɗan tuno alaƙanka da mahaifin a
To, alaƙa na da shi tana da kyau. Domin mu uku gona muke zuwa, noma muke tun safe har yamma.
Ko uku?
Mu uku. Da ni, da Malam Abdulkadir, da ni, da Zakzaky. Duka noma, a kan noma muka tashi. In mun tashi gona nan a Jushi, za mu wuce, za mu tafi fadama a can Akubanni. Yawwa. Ba mu dawowa nan sai magariba, sai dare, sai bayan magariba. Magariba za ta yi mana a hanya. Karatu mu galiba da daddare muke.
Ko da yaushe ko uku nan kuna tare?
Mu uku nan muna tare.
Harkokin wannan
Yawwa. Muna aikin gona ƙarƙashin mahaifinmu. Shi yana kasuwa, mu muna gona. Zai nuna mana aikin da za mu yi, ya wuce abin shi, ya wuce kasuwa.
Me malam.